نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa da addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabi tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi a 25 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya yi daidai da 16 ga watan 4, April kenan, miladiyar shekara ta 2024. ‘Yan uwa musulmi, kamar da kuka ji, chairman, girma chairman ya kaddamar a ƙwarya-ƙwaryar lecture da ko kuma nazari da muka zo mu yi tare da ‘yan uwa a wannan masallaci mai albarka a Central Mosque na wannan estate mai albarka wanda ke ce ma Prince and Princess a nan gaba a garin Abuja. A fatan Allah ya mana jagora, Allah ya tabbatar da mu a kan faɗar daidai da kuma aikata daidai. Ya Allah, ka tabbace muna harshe mu faɗi daidai da abin da muke son mu isar a kan daidai, ya Allah. Sannan ka ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji. Kuskure kuma, ya Allah, ka shafe cikin zukata, ka gafarta mana, ya Ubangiji. ‘Yan uwa musulmi, wannan lecture an mata take ga waton a kafafen yaɗa labarai na zumunta a mahanga ta addinin musulunci. Kafafen yaɗa zumunta, sadar da zumunta na zamani a mahanga ta addinin musulunci. Mun ji wannan kenan ko? Wannan shi ne taken wannan lecture. Jama'a, idan aka ce kafin mu je, bari mu yi academic exercise kafin mu je cikin bayani na wannan lecture. Ina son ku ɗauki kalmomi na wannan lecture ko take na wannan lecture, buɗe ta, ku ɗauke shi guda guda. A kafafen yaɗa abin da sadar da zumunta. Da aka ce kafafe, waton kamar da malaman mass com suke cewa, mass communication shi ne duk wani abu, duk wata kafa da za a iya isar da saƙo ta ji ko ta gani ko ta ishara ko ta rubutawa, duka ana kiranta hanyar sadar da saƙo. Wato idan muka fahimta a nan, shi sadar da saƙo ba a keɓance shi da wata hanya ɗaya ba. Duk abin da zai isar da saƙo ana amfani da shi ko ana ganin shi a matsayin hanya ta sadar da saƙo. Don haka aka ce hanyoyin sadar da saƙo, to sannan kuma na zamani a Sai kenan banda hanyoyin da akwai hanyoyi na sadar da saƙo a da waɗanda wasu sun zama outdated yanzu, wasu kuma har yanzu ana amfani da su, wasu kuma an yi modernizing ɗinsu, an sabunta su, an saka musu wasu abubuwa, amma dai na da wasu kan gaba ɗaya ba amfani da su. Kun ga dai yanzu sada saƙo a da na idan aka ga wata ana haɗa wuta, mutane wannan garin idan suka ga wata dama za su ajiye zuwa abin nan itace na abin nan, ana ganin wata, suna ganin wata za su haɗa wuta. Next gari da sun gani sun san wannan garin ga wuta ta haka, to don haka ma'ana an ga wata. Sako su kuma next gari sai su faɗa haka sako ko da kafin ka ce abin nan cikin wannan daren sako ya isa wannan duk gundumomi da garuruwa da ake wuta, harshen wuta zai tafiya mai nisa. Kuma wannan hanya ina ganin a yanzu babu ta. Misali ɗaya daga cikin hanyoyi da ake isar da sako. Akwai hanya ta tare ta ɗaukar ɗan sako a aika shi. Muna ji ko ɗan sako a aika shi daga wani unguwa zuwa daga wani wuri zuwa wani wuri. Har yanzu wannan tana ana yin haka. Duk da cewa ta karanta, amma har yanzu sako mai girma ba a aika shi ta waya. Ba a aika shi sai an samu ka sannan ta kan an yi shi an aika shi. Yanzu misali neman aure, duk da sauƙaƙewar wannan social media da ake, ina ganin in dai ba lokacin da corona ba, neman aure ba a cewa a yi conference call a yi abin nan a ɗaura aure. Ila har yanzu dai ci gaba bai kai wannan ba. Saboda muhimmancin aure ko nisan shi, in daga Kano ne, in daga Maiduguri, sai an tada mutane sun zo sun nemi aure a gidan yarinya da cewa ga waya, ga intanet, ana yin conference call a yi abin da kamar gashi, amma muhimmancin shi har yanzu wannan hanyar tana nan. Haka ne? To sai hanyoyi waɗanda suka kasance sababbi wanda a can da totally shekaru da suka wuce babu, sababbi ne, zamani ne Allah ya kawo. Allah shi ne da zamani, Allah shi ne mai zamani, shi ya kawo zamani, sai aka zo da sababbin hanyoyi. Wannan sababbin hanyoyin sun haɗa da talabishin ne, rediyo ne, waya ce, da kuma yanzu babbar hanya ta zamani wadda ita ce ta yi dominating ɗin a kafofin sada zamani, abin nan information ko sadar da zumunta gaba ɗaya, ita ta yi dominating komai, shi ne internet. To jama'a, a nan idan muka duba muka ce kafofi na sadar da zumunta na zamani kuma. Mun gane ko? Sannan na zamani ɗin nan elektroniya, waton na intanet. Kun ga yadda aka tuɓe abin nan ko? Don haka a nan a zatona a wannan lakta ba ruwanmu da ƙila TV, sai dai abin da ba a nasa. Babu ruwanmu da rediyo na, duk da cewa rediyo da TV duka suna shiga cikin wannan magana intanet. Saboda intanet ɗin kamar da za mu je insha Allah kuma kamar da muka sani wata duniya ce shafin. To don haka yanzu alhamdulillah da wannan mun taƙaita maudu'in ya kai na roye ɗin shi ya zama ƙarami. Da an yi kafofin sada zumunta da yawa dole za su kai baka sanya. Yanzu mai na zo da shi banda na zamani. Na zamanin ma a abin nan wanda suke da internet. To idan muka ce waɗannan kafofin sada na zamani har wa yau akwai wani abu da aka wa wannan maudu'i aka ce A mahanga ta shari'a. Kun gane? Don haka muka maudu'in mutum magana da za mu yi da addinin Musulunci yake kallon waɗannan social media. Wace mu'amala ce addini yake wa? Wace mu'amala ce? Wace mu'amala ce addini kai a matsayinka mai bin addini wanda ake kira musulmi, wace mu'amala ce ake zato ko kuma ake tsammani ya kamata ka yi da wannan social media a mahanga ta addini? To, abu na farko, wasu kawai. Abu na farko shine kai musulmi ka sani cewa gaba ɗaya rayuwarka, gaba ɗaya ɗinta control and managed by me, by Musulunci. Duk abin da za ka yi, ka sani cewa sai ka nemi ilimin mai Musulunci ya ce akan wannan, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci annabi da wannan, yake cewa ka ce: "Kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu." Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu, ka ce hakika sallah ta, wato ibada, in sallah ita ce shi wa ibada, da nusuki, da ibada ta wacce ta shafi al'amarin hajji da umra da komai da layya da suna da rayuwa ta gaba ɗaya da dole ita kuma wannan rayuwa, social aspect nata, economic aspect nata, da komai political aspect nata, rayuwa ta ta siyasa, rayuwa ta ta zamantakewa, rayuwa ta ta kasuwanci, rayuwa ta ta tattalin arziki, dukkanta, wa mamati, da mutuwa ta, abin da shafi komawa ta ga Allah, tun daga al'amarin lahira, abin da ya shafi mutuwa, jana'izarta, yadda za a yi maka likafani, yadda za a yi maka sallah, yadda za a sa mutum cikin kabari, yadda a irin tambayoyin da za a wa mutum cikin kabari, gobe abin da zai faru a gobe kiyama na hisabi, sirati, hawan sirati, tafkin Alkautar, wuta da aljanna, duka ka ce lillahi rabbil alamin. Duka waɗannan sun tattara da Allah, ni Allah ya ce, ni Allah bai ce ba. Don haka kai kan manual ɗinka abin da Allah ya ce shi ne Qur'ani da sunnan ma'aiki. Wa bi zalika umirtu, kuma ka ce da wannan ce in yi biyayya. Don haka nan a wannan cikin wannan aya muna iya fahimtar cewa ba wani abu da ɗan adam musulmi zai yi face qala Allahu qala Rasulullah. Babu wani abu da za ka yi ka ce wai wannan babu ba addini da shi, a sa'a kai musulmi. Ba irin addinin wanda suka lalata addinin su ba, ɗan Yahudawa da Nasara. Ba suka ce ma lillahi lillah wa li Kaisar li Kaisar. What belongs to Caesar belongs to Caesar, what belongs to God belongs to God. Allah sarki rayuwar ka kan ba wani abu face Musulunci yana da sai a wannan abin. Kasuwancinka, mu'amalar ka da iyalinka, mu'amalar ka da makwabcinka, wanda musulmi ne ko ba musulmi ba, in siyasa kake yi, rayuwar ta siyasa, ofis ɗinka, duk abin da ka sani, kayan da za ka saka, abincin da za ka ci, ruwan da za ka sha, makarantar da za ka kai yaranka, duka ba da ba ni baya Allahu wa Qala Allah, qala Rasulullah. To don haka in kun fahimci wannan, wanda Allah madaukakin sarki yake cewa ma farratna fil kitabi min shay. Ba mu bar wani abu a cikin littafi ba, shi da Alƙur'ani, ko dai tafsilan a yi shi in detail, ko kuma Allah ya faɗe shi kule, sannan hadisin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bayani shi inda ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya takaita, sai ya yi shi kule. Malamai addini wanda su ne kan gaba, wanda suke kan gaba su ne sahabban ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa al-mahdiyyin min ba'di. Na hore ku da sunnata da sunnonin khalifofi waɗanda suke baya. Haka in mun fahimci wannan, za mu iya gano wa ‘yan uwa sai rayuwar mu gaba ɗaya addini ke yi ke control ɗinta. In haka ne, a ce shi ma wannan social media ɗin da muke a nan, mai musulunci ya faɗa game da mu'amala ta kafofin sada zumunta na zamani na intanet? Mai musulunci ya faɗa? Shi ne muke son mu har wa yau muƙaddima ta biyu bayan wannan, ya musulunci yake kallon abubuwa? In an ce musulunci yana control ɗin komai, mun gane ko jama'a? To ya yake kallon kowane abu da ya fito a matsayin? To musulunci akwai hanya uku da ake yi. Hanya ta farko, jama'a, shi ne akwai abin da musulunci da ya zo zai rungume shi hannu biyu, ba tare da shakku ba, ba tare da wani koshin ba, gaba ɗaya alkhairi. Mun gane? Yayin da shi wannan abin da yake alkhairi, musulunci zai ɗauke shi a matsayin alkhairi a yi aiki da shi, sai in ɓanna ta bayyana, sai a kusa da ɓanna a ci gaba da amfani da alkhairi. Abu na biyu shi ne wanda shi kuma kallon sharri ake mashi, sai in alkhairin shi ya bayyana sai a amfani da alkhairi, dama sharri an ɗauke shi sai a amfani. In muka kula, wannan shi ne kishiyar wannan ko? Shi kuma na uku shi ne tawakkul, tsayawa tsakiya. Kun gane? Tsayawa tsakiya kamar yaya? Shi ne ka yi amfani da alkhairin shi, kamar sharrin shi. Mun fahimci wannan ko? To yanzu a nan, bayan 'yan mintuna masu zuwa, da ikon Allah za mu zo mu ga shin wannan social media a wani ɓangare ne? Ɓangaren alkhairin ɗinsa ko ɓangaren sharrin ɗinsa ko ɓangaren ka yi amfani da alkhairin shi da kamar sharrin shi? A bayanan da za su zo shi ne za mu ga wannan. Yanzu misali, issue na addinin musulunci, duk abin da musulunci ya zo da shi alkhairi ne da babu shi. Allah ala Rasulullahi alaihi wasallam. Saboda Allah shi ya saukar da shi, ya halitta ɗan adam, kuma shi ya saukar da manual ɗin shi. Ala ya Allah shi ya halitta ɗan adam, kuma shi ne Allah mai ɗaukaka a kan abin da ba da labari na rayuwar ɗan adam, shi ya san kowa ya ɗan adam. Ba ka duk yadda Allah ya ce ɗan adam ya kasance, haka zai kasance. Muna ji ko jama'a? Sai rayuwa ta duniya generally, ita wannan za ka yi amfani da alkhairinta a wajen kamar yadda a yadda Misali, a rayuwa idan muka ce muka ɗauki misali na wannan ilimin boko da ya zo mana. Ilimin boko da ya zo mana, akwai waɗanda mu da gefen musulmai, ina gefen musulmi, musamman gefen arewaci, kallon da suka yi mashi wani kallo, wani kallo aka wa ilimin boko zuwan shi a arewacin Najeriya? Kallon ɓanna. A farko ilimin boko ba a ɗauke shi a matsayin ilimi ko kuma wani abu wanda za a ɗauki alkhairin shi a ɗauki sharri. Haka ne? A kallon da aka yi sharri ne. Don haka saboda kuma waɗanda suka ɗauki abin nan matsayin sharri ne, magabatanmu ne, kuma suna da dama saboda sun karanta Qur'ani, walan tarda anka yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Sun karanta irin zaman da Annabi Musa ya yi da Yahudawa, sun karanta Nasara da yadda suke ɓanna cikin addini. Babu mamaki in waɗanda sun zo musu da wannan. Mun gane? To dokar da malamai da kaka da kakanni suka wa wannan ilimin boko ba a mamaki. Mun gane ko? Yayin da ɓangare na biyu na wannan ƙasa, musamman kudanci, su kuma sun rungumi ilimin boko a kan shi kuma alkhairi ne da waɗanda suka zo da ilimin na boko. Muna ji jama'a? Da waɗanda suka zo da ilimin na boko duka alkhairi ne. Kun gane bambanci? Mu mun je su ma sun je express. Don haka duk abin da Bature ya zo da shi, da ilimin da ya zo da shi, da al'adar shi da ya zo da ita ta sa gajeren ta tsiraici da me da mi da me da hanyar mu'amala shi da wanda da shi, duka gaba ɗaya ɓanna ne. Don haka totally, totally mun harka boko ba mai da ita ba. Su kuma wasu musamman kudancin ƙasar nan, abin da malam Bature ya zo da shi da ilimin shi da al'adar shi da mu'amalar shi gaba ɗaya suka ba abu ne mai kyau. Mun gane ko? To a nan abin da ake dubawa ga wannan issue shi ne me alkhairin kaza, me sharrin shi. Amma kuma har zuwa yau ba mu zargin magabatan mu sun yi mana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Da akwai wani lokaci ga ƙa'ida ta shari'a, duk abin da ya zan alkhairin shi ya fi, sharrin shi ya fi alkhairin shi ya fi yawa, babu buƙatar shi. Ko da akwai alkhairi ne shi, ko kuma kai ba za ka iya tantancewa ba tsakanin alkhairi da sharri, to barin shi ya fi. Kun gane? Yanzu misali wasu suka kawo mana wannan so-called Western knowledge. Sun zo da ilimi na zamani, duk da cewa mu ko da suka same mu, sun same mu muna da complete abin da administration na addinin musulunci, tun daga khalifa, tun daga sultan har sarakuna wanda suke matsayin kamar ka ce gwamnoni, shi yana matsayin kamar shugaban ƙasa, suna matsayin gwamnoni da hakimai wanda suke ƙarƙashin su suna matsayin ciyamomi da kuma wasu sarautu irin su galadima, irin su abin da su wanda su ne matsayin ministoci. Ko da suka zo sun sami da wannan. Ko da malam Bature ya zo, ya sami mu da addinin mu, ya sami mu da suturan mu da rigunan mu na addini, ya sami mu da tsarin zamantakewar mu, ya ake yin aure, ya ake yin buki, ya ake yin jana'iza, ya ake tsara garuruwa. Muna da buki, muna da haɗe tsari na wannan na development duka akwai su a duka tsari na rubuta diwani da ake tura kafa duka. To don haka ashe kaga mu tsaya ma mu ce mu zubar da al'adar mu, mu ɗauki wannan ɓamma waɗanda su ba su ma da tsarin suka fi su kara zube, Ba su da tsarin legislation, ciyawa suke ɗaukowa su saka manyan su, ba su da tufafi. A jungle justice ne ke leading a wuraren su, duk wanda ya fi wani ƙarfi, mai dukiya shi yake da abin nan, babu tsarin auratayya, babu tsarin gado, babba daga cikin wanda suka abin da yaron mamaci shi zai gaji har matan shi, ɗan shi babba. Kuma musulunci ya zo mana tsarin gado gaba ɗaya uwa guda. To kun ga babu mamaki su ma ɗan sauran da wannan tsari. To, coming back to magana social media. Yanzu da wannan bayani, ya muke kallon social media? Mu zubar da ita gaba ɗaya, ba ta da alkhairi, saboda wannan ta fito daga maƙiyan musulunci da musulmi. Su ne suka kawo wannan shi ba. Ba mu buƙatar da gare su. Ko kuma za mu ɗauki tsarin wannan social media ko da ta fito daga gare su, mu yi ɗauka na magana Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa al-hikmatu dalatul mu'min. Hikima ɓatattar dabban mumini ce, aina ma wajada akhadha biha fa huwa ahaqqu biha. Hikima da duk wani ci gaba ɓatattar dabban mumini ce, duk inda ya same ta ya riƙa ta, shi ne ya fi kowa cancanta. Kun gane ba jama'a? Don haka ba ka cewa a ai wannan daga wannan ko kuma ka ce wai min babu da annabi ke cewa a man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, wanda ya kamance ne da mutane na tare. Wannan ci gaba ne na al'ada, kamar da ka san shi ma ilimin boko da gangan, bisa ga ganganci ake cewa Western knowledge. Ne makoyo na faɗa ba ita da Western knowledge. Abin da iya yadda da ilimin da ake na boko shi ne modern knowledge. Modern knowledge in the sense that kowa all over the globe, a duk duniya kowa ya yi contributing. Eastern sun yi, mutanen yammacin duniya sun yi, kuma gabas ta tsakiya sun yi, mutanen sun yi, don haka shi ya ba mu ilimin zamani. Wannan innovation da creativity da technology da me da sauran dukkan su a haɗa su, akwai misleading ka dunkule shi gaba ɗaya ka jefa shi. Da yawa akwai innovations waɗanda musulman mu ma ne. Mu duba abubuwa irin Ibn Rushd. Wanda Ibn Rushd ne da kuke ji babban malami ne na addini. Suka yi irin su Ibn Sina, irin su Jabir bin Hayyan, da ire-iren su wanda suka fara kawo fikira, idea ta tashin ta tsaye, duk musulmai ne. Tunani na waya wannan yadda za a yi hali, musulmi ne fara waton tada wannan tunanin. Issue na mathematics na wannan zero da aka yi, wanda jigo ne a technology, jigo ne a komai da kake gani, musulmi suka kawo shi. Kai a je a dawo ga tarihi, wannan turawan ba su da ƴan gawan da yake Ben 10. Ba san ko da suke da shi ba, amma masu Ben 10 musulmi suna cikin wanda suke da Ben 10, Indiyawa suna da wanda suna cikin wanda suke da Ben 10. Kun san Ben 10 ko? A lissafi. Yanzu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Kun ga Bahaushe shi ma yana da ko? Balarabe yana da واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10. Fulani na kuke faɗa mana da yau ba tare da dubara ba. Ina ganin da an kai biyar Fulani sa fara dubara. Sai a ce biyar da kaza, biyar da kaza.
To su ma waɗanda suke abin da su ma irin wannan ƴan kasu ne da shi. Amma in da shi ba sai an yi multiplying ba. Da. Eh? Nawa kenan? Da. Biyu. Da. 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 Ba a yi multiplying ba? Ba ka haɗa ka haɗa ne goma da ba ka haɗa wajen biyar da uku ba? Haka. To, ai, sai kuma ba sani ba wala ne amma ya nuna tsari. To, ainihin a musulunci aka ɗauko wannan percent don wasu yaruka ba su da percent da sun kai 5 sai su ci gaba da multiplying. Wasu ba su da 10. Amma yanzu kaga a tsari na larabci yana da 10, yana da 20, yana da 30, wannan gomomi har 100. Kun gane? Wasu wannan gomomi da kake ganin wannan tsari a kai 10, sannan daga nan gomomi kuma su kai 10, daga nan ɗaruruwa su kai 10, daga nan abin nan. Kun gane? To ya taimaka ma ci gaba na zamani ba kaɗan ba. Duk komai za ka yi in babu lissafi aikin banza ne. Don me a yi misleading mutane a kan saboda kowa ya yi contribution, kuma sai ana nan ana contribution. Ko ba haka ba? Yanzu su West da so-called North West da ake ilimin da suka ɗauka a Maghrib al-Arabi, irin su Andalus, wannan da ake cewa Cordoba, wanda garuruwa ne na musulmi, irin su Morocco, wani ke gaya mana sarki, ɗan sarki abin nan Morocco, tafi abin nan aka kai shi Faransa domin ya yi karatu. Samu ilimin administration saboda a yi tattali ne domin zuwa gaba ya gaji mahaifin shi. To da aka abin da sai aka haɗa shi da guide wanda za ta sa shi akan hanya. Duk da ake karatu da shiga labirari da ɗan sarki ne yake guide ɗin shi saboda ya taso ya san administration da sauransu. Sai ta ga ya mai da hankali akan wasu littattafai, yana ta coci, yana ta abin da yana ta rubuta. Sai ta tana dariya tana murmushi. Sai tambaye ta wacce bature ya tambaye ta cewa ina mamaki waɗannan abubuwan da kake gani na littattafai da basic na administration da sauran duka a wajen ku, ainihin basic ɗin naku ne, amma ba ku sani ba. Ko da kuka tashi kaka da kakanni mun riga mun ɗauko su kuma ba ku kai. Dan shi za ka ga wata ilmuka an juya su gaba ɗaya sun yi claiming ɗin su. Wasu kuma an canza musu yanzu ko sunayen waɗannan inventors ɗin yanzu irin Abin Ibn Rushd. Kai in baka abin da ka ga kan abin da ba Ayyar Jabir da wasu sunaye ba a riga an yi su kayan ba a fata da abin nan. Wani malamin wani linguistic yake gaya maka da yawa cikin dictionary, encyclopedia da yake da yawa, wata kalma in ka ga an ce unknown source, ƙarya suke, ba su da su faɗa. Duk wanda ka gani sun faɗa, babu yadda za su idan ba ta iya ɓacewa ba ta iya riƙewa. Turanci da waɗannan Latin sun iya haka suke kamar hankaka mai yardan wani ɗa. Bature sai ya ɗauko kalmar kai ya murɗa ta, ya murɗa ta, sai ya zama kamar kai ka aro da wajen shi bisa ga ainihin ta ce. Irin mineral idan wani ne za ta yi sai suka fara jin ma kamar mu ka tsada. A ce su suka aro saboda shi turanci yana da flexibility wanda yana iya juyawa duk wani abu da ya aro zai iya motsa shi, ba yare ne wanda yake abin nan ba rigid haka, yana iya kowa ya karɓo shi ya amfani da shi. Hausa misali tana da wasu abin da idan ta aro yare wani lokaci ba ta murguɗe shi, ta yi mai kayanci, ta sa shi ya mai ya koma da ji ka ji ka san wannan ba naka ba. Ko ba haka? Hausa yanzu har wanda ba ta je makaranta ba ta san hankali. Eh? Amma in Larabci ne ko Turanci zai canza shi ya mashi abin da aka wani. To almuhim, a wannan magana ta kafofin sada zumunta na zamani a mahanga ta musulunci, wanda mun ji mukaddima ta biyu ko? Sai mu ji mukaddima ta uku. Wa'annan kafofin sada zumunta, me advantage ɗin su, amfani da rashin amfani su? Cikin amfanin su bari mu fara da advantage, fara da alkhairi. Ci gaba ne wanda Allah ya kawo. Shi kuma idan Allah ya kawo ci gaba, Allah shi ne da zamani. In ka ce ma ba za ka yi amfani da zamani ba, kamar kana jayayya da wani. A yanzu shekara 200 da suka wuce, jama'a, tsari na tufafin da tsari na abin da namu ba haka suke ba. Da yanzu wannan masallacin za a yi shi a lokacin irin sahabbai, duk wanda ya zo zai yi Allah wadai da musulmin da suke wannan unguwa da sun bar masallaci walakance, sun bar shi ba su kyautata shi, ko ba haka ba? Wanda a kan da lokacin ba a yi sallallahu alaihi wasallam ba. Ba ka ji a to ai mu kan ba mu bin zamani yadda annabi ya bar masallaci aka zo itace aka yi shi babu lasifika, ba wani abin nan tiles da balle a sa kafet. Lokacin annabi kurci ne, don haka duk wanda zai zo masallaci ya zo kurci. A nan ka tafi da zamani, tafiya rashin tafiya da zamani da kai ya kawo ma addini ci baya ko ci gaba? Eh, ci baya. To don haka ashe tafiya da zamani ya zama kusan wajibi. Don haka shi ma social media ɗin da zamani ya zama wajibi kai ma ka yi amfani da shi ta hanya mai kyau. Cikin amfanin shi akwai saurin isar da saƙo fiye da duk wata hanya da ka sani wadda ba a taɓa yi ba a tarihin ɗan adam. In dai ba mu'ujiza da ta faru a lokuta daban-daban wanda wannan mu'ujiza ba ne ta gani ba a zamunuka daban-daban, kuma a abin da ya faru lokacin Annabi Sulaiman alaihi salam da lokacin Sayyidina Umar da ya yi magana, wata mata ta yi magana daga Kufa, sai ga shi Madina yana jin ta. Wannan mu'ujizoji ne da karamomi. To amma a tarihance ba a taɓa samun wani kafa ta isar da saƙo ba wadda take da sauri da tasiri irin wannan kafofin na zamani wanda ake kira social media, musamman abin da shafi internet. Don haka ashe ko abu ne mai amfani. Har wa yau saurin watsuwa da suke magana, muka ce idan aka ga wata da yadda ake isar da saƙo, insha Allah kila wani har safiya ta waye sai gobe shi bai kai bai cewa an ga wata. Don wannan sai sun gani wuta ta hasu ta tashi, kila akalla ta yi minti 30 kafin ta yi sama. Wannan su gani, kai kan wani sai an kai kusan asuba bai da labarin ga wata. Amma yanzu yanzu nan, within no time, da an ga wata nan Maiduguri za a yi, ba ma Abuja ba, za a yi a can. Don haka saurin watsuwa da sauƙin isa da kuma tasiri. Har wa yau cikin amfanin wannan social media Za mu ga sun shiga dukkan ɓangarorin rayuwa, kamar da shi ma musulunci ya shiga dukkan ɓangarorin rayuwa. Ta yaya? In kasuwanci kake yi, kana buƙatar kafofin sada zumunta domin ka tafiyar da kasuwanci cikin sauƙi. In siyasa kake, kana buƙatar waɗannan social media. In addini kake, kana buƙatar waɗannan social media. Duk abin da kake yi, kana buƙatar waɗannan social media ɗin domin ci gaba da. Ba haka ashe kenan kai musulmi wanda annabi sallallahu musulmi ya abin nan ya kamata ya kasance mai wayo, mai hankali. Ya kamata waɗannan amfani kada ka bari su baro ka baya. Ta yaya za ka bari su baro ka baya? Ta mai karantarwa na musulunci. To mu tafi kafin mu je a kan abubuwa na musulunci, mu je mu ga magana sharri. Kowa ya san social media abin da take da shi na ɓanna, na lalaci, na batsa, na ƙarya, na tara mutane da ‘yan uwansu tari da sauransu. Duka waɗannan wannan shafa. To social media ɗin nan, kamar da nake karantawa cewa dalilin da yasa suka kira social media kuma suka yi tasiri, saboda irin setup na rayuwar da su waɗannan mutanen Turawa da mutanen yammacin duniya, wata rayuwa ce suke yi wadda kowa yana rayuwa on his own. Ba su da extended family. Mun gane ko jama'a? Yanzu duk da cewa muna bayi, yanzu ku duba ne. Insha Allah yaran mu duk suna da yare, sun san yaren gidan wane, ya san abin nan, wane ya san abin da ba gidan wannan, saboda alal aƙalla in dai musulmi kake da kirki, alal aƙalla cikin yini kila a samu ko da su ɗaya da kake ba, ko da ba ka da asuba ne za ka kila magariba za ka dawo aiki, isha'i kana nan. Wanda sai da rayuwar mu, mu already muna da waton hanya ta sadar da zumunci wadda musulunci ne mai kirkiri kafin waɗannan ma social media su, wanda su waɗanda za su appreciate ɗin wannan social media fiye da abin su ne waɗanda suke cikin rayuwa ta hukunci, wanda za ka samu malam bature zai zauna gida, wanda zai zauna a gidan shi daga aiki sai ofis, ba ruwan shi da kowa, babu wani ba abin nan, kuma kowa babu ruwan shi. Sai ya shekara ɗaya bai ga makwabcin shi ba, shekara 2 dan bai da alaƙa ko ya daga yin zai mashi haka, saboda babu wani abu da zai haka. Shi dai bai ɗauki addini da muhimmanci ba, don ko da sannan wasu abubuwa na rayuwa ba ya su al'amari ne da ya samu ga kan shi cikin sophisticated rayuwa. Da duk wanda ya je irin ƙasashen Turawa, irin su America, irin su India, irin su Germany, zai ga rayuwa ce ake yi ta wani ya da ya za ka yi just kawai struggle to survive, ka yi aiki. Wani ke gaya mana ya zo abin nan da safe, ita ne ya abin nan yake tambaya, ina ga Germany ne, zai ce mutane ba aiki ne, ce a kowa na da maraice kuma ga mutane kowa na dawowa, shi ke nan kowa ya shiga gidan shi. To irin waɗanda suke rayuwa a cikin irin wannan hukunci, rayuwa ta hukunci, to su suka yi create ɗin wannan social media, kuma su ne yake dacewa da su, kuma su ne za su appreciate shi fiye da kowa. Amma mu kan muna da tsari na sallah akalla kana haɗuwa five daily prayers, In wani ya rasu, za a faɗa a cikin masallaci, wani ya rasu, don haka za a yi jana'iza shi lokaci kaza a wuri kaza. In kana da ɗaurin aure, za ka tara mutane a zo a yi maka ɗaurin aure. Zanen suna in kana yi, sai a yi da duk wasu abubuwa. To amma inda zamani ya kawo mana, sai mu ma mu yi amfani da shi wajen tafiyar da rayuwa da tafiyar da addini. Don haka shi sadar da zumunci abu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kira gare shi cikin ayoyi daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi abu, ya yi kira, ya kwaɗaita zuwa gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya yi cewa duk wanda yake so a ƙara arzikin shi, sannan a rayuwar shi ta yi tsawo, ta yi albarka, to ya sadar da zumunci. Ya sadar da zumunci. Duk mai son rayuwar shi ta yi albarka, rayuwar shi kuma ta yi tsawo, sannan Allah ya ƙara cikin arzikin shi, Allah ya kuma arziki fala-fala, to ka riƙa sadar da zumunci. Ba ga kai da mu sadar da zumunci a addinin musulunci abu ne wanda ake encourage ba discourage. Sannan duk wata hanya ta sadar da zumunci, musulunci yana encourage ɗinta, ta ka ɗauki kafa kai da yi ziyara ne, ko ka aika mashi ɗan saƙo, kila mutum ne ka girma, ‘yan uwanka suna gari kaza, sai ka tada ‘ya'yanka, kai ka jiki ya yi nauyi, tsufa ya kama, amma ga ‘ya'yanka su je su gaida wani abokin ka da yake Kaduna. Ana haka. Kaga ka sadar da zumunci duk da kai baka zo da kanka ba. Ko ka aika wa mutum wata kyauta, shi ma sadar da zumunci ne, kamar da yake cewa wa ɗan uwa kyauta sadar da zumunci ne da kuma kyauta. Har wa yau cikin wannan tsakanin cewa wannan social media yana encourage ba discourage ba, shi ne Allah Maɗaukakin sarki ke gaya wa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Ya ku mutane, hakika mun halicce ku tsakanin namiji da mace, uwa da uba, da ƙabiloli daban-daban, Bayarabe da Igbo da Bahaushe da Balarabe da wani ƙabila, duka Allah ya halicce su domin darajar su ɗaya. In akwai inda daraja ta fi, Allah ce lita'arafu, don ku san juna. An yi waɗannan yaruka domin kowa ya iya gane juna, gano wannan Bayarabe ne, wannan Bahaushe ne, wannan kaza ne, ba don ƙiyayya ba. Yare Allah bai kashi don shi zama bariya na ba, don mu yi ƙoƙari mu san junanmu, mu san hikima da Ubangiji. Sai dai mu sani tsakanin Bayarabe da Bahaushe da Inyamuri da wani iri da wani iri, inna akramakum indallahi, wanda ya fi daraja a wajen mu shi ne wanda ya fi, wanda shi yasa a lokacin musulunci sai ga shi Bilal da bawa ne, ga irin su Suhaibu Rumi, ga sunan ƙabiloli daban-daban wanda ba Larabawa ba, suka yi daraja a cikin musulunci saboda su riƙi musulunci. Bilal da kuke baki ne kuma bawa, sai ga shi Sayyidina Umar yana cewa Abubakar sayyidina wa a'taqa sayyidina, Sayyidina Abubakar shugaban mu ne kuma shi ya yanke shugaban mu cewa shi na yadda wannan ba musulunci ba da addini ba. Haka inna akramakum inda Allahi atqakum. Mafi wanda ya fi girma a cikin shi ne fi girma. Ya za mu yi mu'amala da jama'a in mun fahimci wannan, in mun fahimci cewa lalle musulunci yana wata hanya ta sadarwa, sawa'an kada ko ta yanzu? Musulunci bai zama against wani ci gaba ba, musulunci yana maraba da ci gaba. Allah muka ce shi ne a zamani shi yake da ɗawa. Kun gane ko jama'a, inda kake gane ci gaba, masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam da kun ba ku abin nan kututturen dutse ne ai annabi yake hawa, mutane na ganin shi daga nesa.
Da sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka je wata ƙasa suka gani irin da ake wani haka, suka kawo wannan idea. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara a lokacin annabi, lokacin Madina babu kaya irin suna da nau'in kayan, amma sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ana kawo mashi abin nan kaya daga wurare daban-daban, daga ƙasar Sham, daga ƙasar Rum, daga ƙasar abin nan Farisa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimci wannan? Don haka musulunci is not against ci gaba, bal musulunci yana maraba da ci gaba, sai dai akwai limitations, sannan kuma akwai conditions na amfani da ci gaba. Da ya za mu yi amfani da yin criteria na amfani da social media a musulunci? Criteria ta amfani da social media a musulunci: na ɗaya, na farko, ka kyautata niyyarka. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Innamal a'malu binniyat." Hakika duk aikin da za ka yi yana tare da niyya. Don haka social media ɗin nan ka yi amfani da ita domin ci gaban musulunci, addininka, ci gaban al'ummarka, ci gaban kanka kai ma. Duk wani ci gaba, duk wani abu wanda ya fita daga wannan, to haramun ne ka yi amfani da social media. In dai babu ci gaba, babu niyya ta ciyar da addinin ka gaba, ko ciyar da kai karan kanka gaba, ko ciyar da al'ummar ka gaba, ko ciyar da ƙasar ka ma gaba, to babu amfani. Don haka yanzu kai mai amfani da social media, ka duba ka ga yanzu da ka ɗauki wannan waya, wannan website ɗin da ka shiga, ko wannan abin da ka shiga, shin a me da suna wannan abin da ka shiga saboda Allah ne, yana hidima ga wannan abin da ka faɗa, ko bai hidima gare shi? Mun gane? Wannan abin da kake Twitter ɗin nan, da kake Twitter ɗin nan, a wani purpose kake yin shi? Don haka abu guda mutum zai ɗauki, mutane za su shiga mota ɗaya je central area misali, dukkan su inda sa kowa aikin shi ya bambanta. Wani ya tafi central area, abin da zai kai shi a central area ofis ɗin shi ya yi da aiki ne, zai nemo ma iyalin shi abinci, wanda shi ma jihadi ne. Wani kasuwa zai je, wani ziyara zai je wajen uncle ɗin shi a central area, wani club ne zai je a central area, wani gulma ce za ta kai shi. Kun gane ko? Wani harkar corruption za ta kai shi. Kuma duk wasu guda ka ɗauke su daga tasha park abin nan, kun gane ko, junction na Galadimawa ka kai su can, dukkan mota ɗaya suka shiga, amma dukkan su ne niyya ta. Ba ka innamal a'malu binniyat. Lokacin da aka hijira, Annabi ya gaya masa shi wani: fa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah, wa man kana hijratuhu ila dunya, saboda kawai duniya, aw imra'atin yankihuha, ko wata mata ce ya biyo daga Makka zuwa Madina, fa hijratuhu ila ma hajara. Don haka social media based on wannan abu na farko is based on yadda kai meye niyyar ka na ɗaukan waya ka shiga TikTok ko ka shiga Twitter ko ka shiga Facebook ko ka shiga Instagram ko duk abu da za ka shiga, meye niyyar ka kake determine. Muke determine niyya. Don haka a nan sai mu kyautata niyya, niyyar mu ta zama mai kyau ce ta amfani da social media. Har wa yau cikin abu na biyu na amfani da social media, ya kasance amfani da za ka yi da social media ya zama ka shagalta ne da abin da ya fi mahimmanci, ba abu mai mahimmanci ba.
A koda yaushe musulunci yana duba mafi. Kun gane? Wannan bai da muhimmanci, wannan yana da muhimmanci, wannan ya fi muhimmanci. Kun gane? To musulunci a koda yaushe, ko da social media nan tana da muhimmanci, ka duba a that very time amfanin da kake so ka yi da ita, ita ce mafi muhimmanci, mafi a'ala. Yanzu bari ku ba da misali. Mu yi applying wannan abubuwa: mara muhimmanci, abu mai muhimmanci, mafi muhimmanci. Kamar me? A yanzu ka fita, in ka fita, fita ka waje, ka je ka yi exercise. Kun gane? Yanzu wani exercise da za mu yi yanzu yana da muhimmanci ko bai da muhimmanci? Yana da. To shi wannan exercise ne ko shi kala kala ne. Wani ne mafi muhimmanci a ciki? Wanda zai sa zai baka lafiya, bai da hatsari ga lafiyarka, ba wani dai wasu abubuwa da su kawo maka, shi ne mafi muhimmanci. Kun gane ko jama'a? Yanzu wannan abin da ake cewa na motsa jiki wanda bai da muhimmanci, misali cikin wani biyar da ake kila ba a gasa ba ko? To a musulunci duk da wannan exercise ɗin yana da muhimmanci gare ka, amma ga mafi muhimmanci, ba a yarda ka je ka ɗauki mai muhimmanci ba, ka bar mafi muhimmanci. Kila kun gane abin da nake. A kawo mana misali da abu mai muhimmanci da abu muhim da kuma al'aham wanda ya fi shi muhimmanci, wanda shi aka fi son ka yi a wannan lokaci. Kamar me? A karɓar mu ga yanzu dan uwanka ne, zuwa haji ko kuma muhimmanci ko bai da? Duk wanda ya je ya yi haji na ƙwarai zai dawo kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi. Umra a cikin Ramadana kamar mutum ya yi umra ne da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ga umra, za ka je umra a Ramadana saboda muhimmanci. A the same time sai kuma ga ɗan uwanka na jini na musulmi, yanzu ana buƙatar miliyan 2 idan za ka je umra. Yanzu a cikin rayuwar shi, in ba a yi mishi aiki ba, an tabbatar da cewa wata 2, in ya samu wata 2 ba a yi masa aiki ba, zai iya mutuwa. To yanzu tsakani da Allah, da ka je ka yi wannan umra, muna jin jama'a, wacce tana da muhimmanci ko? Amma da aiki a yi wa ɗan uwanka aiki, ka ba da kuɗi na aiki da zuwa kuma a ce ka rayuwar shi da zuwa kuma, ina zaton zuwa a ce rayuwar shi. Kun gane ko jama'a ko? Don haka sai ka duba social media da kake yi. Social media yanzu nan mun ji lallai da awa da kake yi, ko wani abu ne mai muhimmanci, ko sadar da zumunci ne kake yi da ɗan uwanka kana, amma yanzu me aka fi buƙata? Yanzu ka tashi ƙarfe 1 na dare ko ƙarfe 2 na dare, shin yanzu ka ɗauko wayarka ka yi tweeting ko ka yi Facebooking shi ya fi muhimmanci, ko kuma ka tashi ka yi nafila a cikin daren nan, wanda lokaci ne wanda a kowane dare Ubangiji zai sauko sama ta farko ya ce ina mai buƙata in biya mishi buƙata, ina mai neman gafara in biya mishi buƙata, in gafarta mishi. Wanne ya fi muhimmanci da wannan? Eh? Kaga social media yana da muhimmanci, kila ma a nan text ne za ka aika ma ɗan uwanka na gaisuwa, ina wance, ina wance, yana da muhimmanci ko? Amma a ƙarfe 3 ɗin nan na dare, tsakanin Allah ya fi abin nan na me ya fi muhimmanci?
كيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها.